Taɓa samun abin da ya gigita mutane a duniya ba irin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan ma yawa sahabbai tarbiya, dan ma ya musu tarbiya, karɓar wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne fa mai nauyi. Shi yasa da Annabi alaihi salatu ya koma ga Allah ranar Litinin da kamar ƙarfe 8 na safe, Abubakar yana gonarsa, ya an gama sallah asuba, an ga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kyau, sai kowa ya tafi sa kasuwa, masu gona tunda yana zaburar da su su sana'a. Abubakar yana da lambu a can Sulhi, sai ya tafi gonarsa. Yana can aka sanar da shi cewa fa ya zo jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a gaya masa rasuwa ba, aka ce taho kawai. Ya zo ya buɗe fuska Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ibta hayyan wa mayitan, kamshi kake yi da ranka, kamshi kake bayan ka koma ga Allah. Ya sumbace shi. Sannan ya fito ya hau minbari ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah ta'ala hayyun la yamut, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Sai kowa da hayyacinsa. Da ku har wasu sun fara cewa ai zuwa yayi abin nan, wasu ce a lokacin irin lokacin Annabi Musa ne, wasu ce a an aka ce ya rasu za su fulla kan, saboda abu ne mai nauyi. Ba taɓa yin rasuwa da ta kai wannan ba, ba taɓa yin jaraba da ta kai wannan ba. Idan aka je aka taru a wannan rumfa ta Bani Sa'ida wajen Sa'ad bin Ubada, cewa to ya kamata a zaɓi halifa. Mutanen Madina, saboda kowa annabi yana girmama shi alai, sai ka ji kafi kowa. In ya zauna da wancan sai ka ji yafi kowa. Kowa yadda annabi yake mu'amala da shi yana jin shi nasa ne, saboda baya rena kowa, baya wulaƙanta kowa, baya nisanta kowa. Komai kankantan in dai kai zai je har gidanka ya gaishe ka, in baka da lafiya je ya duba ka. Habba Yahudi ma yayi makwataka da annabi, aka ce bai da lafiya ya tashi ya je duba shi. In yi lalle ka kana zama a can bai ga ce ina mai zama a can duna, an ce ai ya Rasulullah kwana biyu a gaishe bai ce dubin cika, aka ce ai ba jin daɗi, ce to a ce ga mu nan za mu duba shi, sallallahu alaihi wasallam. To sai yan takara wasu ka ce a zaɓi Sa'ad bin Ubada daga cikin mutanen Madina, wasu ka ce a zaɓi Abu Bakar bin Jarrah daga mutanen a Umar bin Khattab, a Abubakar, saboda ba a ma yankewa za a zaɓa ba. Sai na Abubakar shi ya ka shawara yake ce yanzu ku in akwai Abubakar akwai wanda zai shiga gabansa? Ku gaya mun wanda ga Abubakar zai shige gaba. Suka ce babu. Ya ce to a zaɓe shi. Shi ko Abubakar ya ce a'a, Umar kai ya kamata. Ya ce a ba da hannunka kawai, sai ya masa caffa. Shikenan sai sahabbai suka yi masa caffa. Daga nan matsalar ta wuce. Babu takara, ba jefa ƙuri'a, babu wannan abu ta tantance ƙuri'a, babu buga fasta, babu hawa duro, babu kamfen, babu alƙawari, babu rantsuwa, babu kaza.